Ba. Ai in ya yadda, in dai kana son ya yadda da kai, to zaka bar addinin ka ne kwata kwata. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su yadda da kai ba sai ka bi me addinin su. Wai wani malami ne ya ce wai shi kaɗai ne a Najeriya wanda da musulmi da Kirista duk sun yadda da wa'azinsa. Yana alfahari da wannan ne. Wannan ba jahilci ba ne. A ce Kirista ya yadda da addinin ka, to ya yadda zai musulunta mana. A sai ma ba addinin kake koyarwa ba kenan. Wai kai ne tilo wanda da musulmi da kiristoci duk sun yadda da wa'azinka. A sai baka gaya musu gaskiya. Baka gaya musu gaskiya. Ina ayoyin albara'u wal wara? Albala'u wal alwara, abin albara'u wal wala. Ina ayoyin cewa ya ladina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kar ku riƙi makiyana, su ne Yahudu da Nasara. Kar ku riƙe su a matsayin masoya. To kai kuma kana ta hudda da su, ana ganin ka da su a can, a ganka da su a can. Kuma kana alfaharin cewa wai su sun yadda da wa'azinka. Akwai sassauci a cikin wa'azin. Ko dai kana son su ma addinin nasu a yadda cewa addini ne. In ka yadda Yahudanci addini ne, Nasara addini ne, shikenan ba Yahude zai yadda da kai ban ko ba Nasari. Wannan kuma ka fita daga musulunci, don Ubangiji ta lace inna dina indallahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. To kai kuma ka zo kana cewa kowane addini ma daidai ne. Kai duk fadanka ba akan a zo a bi musulunci ba ne, a'a, akan wani abu ne daban. A zo a yaƙi abin da bai da addini, ba abin da yake da addini. Amma mutane ba sa gane. Ana kiran mutane zuwa ga wahdatul wujud, wahdatul adyan. Addini ya zama ɗaya, kowanne ma gaskiya. Matsalan ka kawai ya zama wai baka da addini, amma in dai kana da shi kowanne ne ma wai ba matsala ba ne. Wannan aqida ake son a tsora maka. Amma ana fakewa da wani abu daban da jira akan gwamnati ko kaca-kaca akan shugabanni, kai kuma sai a ruɗa ka ta wannan wajen, shikenan duk aqidan da aka kama sai ka shiga. Shi'a ba da haka suka fara ba ne? Ba da faɗa da gwamnati Shi'a suka fara ba, sai da mutane suka yiwu akwai wanda ba son a kafa shari'ar musulunci ne. A sai dai yin addini ba yin sa za ka yi ba. Kowa ya yadda a kafa shari'ar musulunci, zalunci akwai wanda ya yadda da shi ne, sai da aka yiwu aka shigo sai aka cusa musu aƙidar Shi'a. Wanda suka gane tun da safe suka fita, wasu kuma har yanzu suna cikin ta. Shi yasa idan mutum ya zo yana farfar, to kan nitsu ka ga me yake son ya koya maka. Idan mutum yana tada ƙura, to me yake son ya koya? In kaga yana abun nan, yana tada duniya, yana ya kasa zaunar da ita, to me yake so? Abin da kai ba wai kalmomin da suke fita daga bakinsa na tausayin talaka ko wani abu, a'a, ko zagin shugaba, me yake son ya isar, wani sako yake son ya isar? Shine abin da in ba haka ba kai ka yadda sai ya ɗebe ka a wannan ka riga ka shiga, sai zo ya koya maka aƙida. Amma in ka da ka nitsu, ka nitsu ka tambayi malamai meye wannan malami yake so koyar, wallahi zaka gane kafurci ne yake so koya maka. Ba addini ne tantagarya yake son ya koya maka ba. Amma zai fake da wani abu wanda kowa zai iya yarda da shi, amma a ƙarshe kuma zai iya cusa maka. An yi wani tun ana ce masa Muhtar, lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein a Karbala. Ya tashi ya ce sai an ɗauko fansan jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi a zauna lafiya. Ce sam. Malam ya ɗebi mutane, ya ɗebi matasa kawai za a tafi jihadi kawai. A ƙarshe me ya ce? Sai zo ya ce musu shi fa annabi ne, an masa wahayi. Yace shi annabi ne. Shikenan dama abin da yake so kenan. Aka ce wa Abdullahi bin Abbas, Muhtar ya ce an masa wahayi, ya ce i an masa wani. Aka sai tsikan jikinsu ya tashi, ya ce ai wahayin kala biyu ne, akwai wahayin Allah, akwai na shaytan. Wa inna shaytana wa inna shayatina la yu'una ila awliyaihim liyujadilu. Shaytan ne ya masa wahayi. Shaytan ne ya masa wahayi. Duk wannan abubuwan in baka lura da su ba, wallahi ta nan za a kai ka baro. Ta nan za a kai ka. Ah, to idan wannan maganan abin da mutum yake dawa a kansan haka ne, me yasa su sauran malamai ba su da tsoron Allah ne? Ba su da tsoron Allah ne ko ba su da ilimi da ba za su yi irin salon wannan irin wannan wa'azi ba? Kuma za su haɗu gaba ɗayansu su zama akan ɓata ne? Duk malamai sunna da suke cewa Allah ya ce, manzon Allah sa sama ya ce nan, dukkaninsu yanzu ba su da tsoron Allah da za su yi salon wannan wa'azin, sai wani mutum ne guda ɗaya shine wanda zai iya wannan. Saboda ka nemi yardan jama'a da Kiristoci da Yahudawa duk su yarda da kai da sauran mutane. Ya kamata mutane su faɗaka, ba kowa ne ake ɗaukar ilimi wurinsa. Imam Malik ya ce inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini, ku duba wajen wa ya kamata ku ɗauki addinin. Ibn Sirin ya faɗi wannan magana. Imam Malik ya ce inna hadha ilma damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu.
Ilimin nan shine jininka da tsokanka, za a tambaye ka dangane da shi ranar kiyama. Ka duba wajen wa ya kamata ka karɓa. Dan mutum ya zo yana ragargazan gwamnati, shikenan duk abin da ya faɗa ya zama daidai ne? Zai zo ya cusa maka aƙidan da zai zama ka fita daga musuluncin gaba ɗaya. Sai ka yadda da addinin Yahudu, ka yadda da addinin Nasara, shikenan babu alwala wal bara a cikin addinin. Duk wanda bai da wannan, ai bai da la ilaha illallah. Don sai kai wa duk wani abu tawaye ka koma zuwa ga Allah, shi kaɗai ne abun bauta, kuma baka yadda da wani abu daban sabanin wannan ba. Sannan nan ne zaka zama cikakken musulmi. So mutum zai ce wa Yahuda ma sun yadda da shi, Kiristoci ma sun yadda da wa'azinsa, haba mana, sai ba addinin kake yi ba. Subhanallah. Yanzu Yahudawa sun yadda da manzo Allah sama? To bai iya wa'azi ba kenan. Bai iya wa'azi ba kenan. Tunda ba su yadda da shi ba. Nasara sun yadda da shi, yaƙi ma suka yi. Ai duk wanda ya yadda da wa'azinka daga cikin su, to zai zo ya musulunta ne ya dawo cikin musulmi. Amma inda yana can akan addininsa kuma wai ya yadda da kai, a'a, ba akwai abin da ka bari, ba wa'azin na gaskiya kake ba, ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya gama hukunci. Yahudu da nasara ba za su taba yarda da kai ba har abada, sai dai addinin su kabi. To ka zo ka ce yahudu da nasara ma sun yarda da ni. To na Allah za mu ɗauka cewa sai ka yarda da addinin su za su yarda da kai ko naka? Kaga akwai tuhuma a cikin imaninka da wa'azin naka da kake yi. Ubangiji ta'ala ya sa mu gani. Allah ta'ala ya ce.